Yadda muka yi asarar sama da naira 300,000 zuwa 350,000 a wannan wata na January cikin kwana 20 da suka gabata ko 21, tun daga 1 ga watan January zuwa 21 ga watan January. Ta wannan project ɗin da muke gudanarwa na Karka Karaya, shine taken mu, juya naira 20,000 ta koma miliyan 5 a cikin wata 12 da izinin Allah. Amma hakan ba zai samu karaya ba da izinin Allah. Wannan shine alaman ma na cin nasara, mun ɗauko hanyar cin nasara. Don duk abin da kake idan babu ƙalubale a cikinsa, to lallai ba za ka kai labari ba. Amma duk abin da aka pressing ɗin, aka ƙalubalance ka, to za ka samu nasara. Yadda na yi wannan asara ita ce, muna harkar January ta shigo, to ta shigo min na ɗan yi tafiya inda na samu sama da kwana 5 ko 6 bana nan, saboda an yi min rasuwa. Sirikina ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, ya rahamshe sa, Allah sa ya huta. Wannan tafiya da na yi, to 1 ga watan January, 2 ga watan January, an ci gaba da production na gurasa. Akwai abokan aiki na da sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen gudanar da wannan aiki. To aka yi production ne, to lokacin sai aka samu shortage na rashin sai da kayayyakin. Kwastomomi ba su yi turning ba kamar yadda muka saba, kwastomominmu suka saba fita, saboda ba mu yi la'akari da wani abu ba da gane mutane sun yi tafiya sosai ba, kuma aka dinga production da yawa. Aka dinga, sai daga baya muka fahimci mutane sun yi tafiya sosai masu sayan kaya na kwastomominmu, saboda kwastomominmu sun kasance suna complain su ma babu ciniki. To sai a je da ita gurasan sai a dawo, wataran a dawo da ta 10,000, wataran ta 20,000, wataran ta 15,000, wata to duka a haka a haka ana in an dawo da ita kuma abu ne wanda in an riga mun haɗa ta a take away kamar yadda kuke gani yadda muke haɗawa. To in mun riga mun haɗa, to in dai ta kai yamma shikenan ta tashi aiki, dole sai dai a ba da ita kyauta ko sadaka mu rabar da ita. In an barta babu dama a saida ma wani, lalacewa za ta yi, ba za ta kwana ba. To a haka a haka ake ta fama, ina lissafi sai da aka samu lost na sama da naira 300,000 zuwa 100,000 zuwa 350,000. Amma hakan ba zai sa mu karya ba. To da Allah wayan ƴan uwa wayanda suke kasuwanci ko kuma haka January nan ya zo muku, mu dai January nan ya zo mana da bulala, ya zo mana da matsa, ya zo mana da narka, ya girgiza mu a cikin wannan project ɗin namu. Amma dai insha Allahu ta'ala ba za mu karaya ba, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar mana, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana buɗi na alkhairi a cikin wannan tafiya. Matasa mu gane cewa duk abin da zaka ci nasara a kai babu sauƙi a cikinsa, babu sauƙi a cikinsa, sai ka sha wuya su matuƙa kafin ka kai inda kake so ka kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga nan ɗan Auwal Kitchen.